Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني وزدني علما. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وانشر علينا برحمتك وزدنا علما. الحمد لله مجددا. Wannan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya bamu dama na sake ganin wannan rana ta ci gaba da karatunmu na tafsiri wanda muka fara gabatarwa a jiya Laraba. A yau muna Alhamis a 4 ga watan Ramadan, wanda yake a shekara ta 1445, wanda ya daidai da sha Ga watan March muke ko? 14 ga wata, 14 ga watan uku, shekara ta 2024. A inda jiya muka faro muka jero bayanai akan wannan sura mai albarka, surat Yasin, inda muka tsaya a jiya akan aya ta 37, wadda duk take mana bayanai na ƙudura ta Ubangiji da nuna da cewar a dai riƙo da Allah da kuma bautawa Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala, da kira ga ita bautar Allah subhanahu wata'ala. A bayanai da dama sun nuna, da kuma halitta da ƙudura ta Ubangiji subhanahu wata'ala duk sun gabata a cikin wa'annan ayoyi da muka karanta a baya. A yanzu insha Allah za mu ɗora akan aya ta 37 cikin wannan sura mai tarin albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanai akan ƙudurarsa da ikonsa da halittarsa da cancantarsa subhanahu wa ta'ala a gurin bauta. Wannan aya ta jiya ya gaya mana wa ayatan lahumul layl nasluku minhu nahar wa idza hum muslimun. Yace a cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake nuna mashi'atullah, tafiyar da umarnin Ubangiji da mulkinsa da ƙudurarsa da rayawa da kashewa bayan mutuwa. Yace duk a cikinsu Lahumul layli, akwai mai dare kuma wanda daren nan nasluku minhu nahar, a cikinsa kuma muke fitar da rana. Fa idahum muslimun, sai kuma mutane siffanta su da duhun daren da batan da suke ciki na kafirci. Yace washamsu tajri li mustaqarrin laha, ita ma rana da kuke gani tana tafiya, tana gudu, tana al'amura, li mustaqarrin laha, tana yi ne da umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala. Abinda Allah ya ce ta aikata shi za ta iya, awannin da aka bata ba za ta dora akan wani ba. Haka shi ma me ya ce laha da'iman tajri li mustaqarrin laha, tana tafa ne akan kudura ta Allah subhanahu wata'ala da kaddarar da ya ɗiba mata, ba za ta rage ba, ba kuma za ta ƙara ba a cikin tasarrufin da Allah ya umarce ta da yi. Zalika taqdirul azizul alim, ya ce wannan shine kaddarawa ta Ubangiji mai iko mai ƙarfi, al'alim, wanda yake da ilimi, iliminsa kuma ya mamaye dukkan ko'ina, ya kuma sanya a cikin ilimin nasa masalih li'ibadihi, abubuwan da za su amfanar da bayansa, ya kuma sanya amfanu a cikin addininsa da rayuwa ta duniya. Sai ya ci gaba da subhanahu wataala ya ce wal qamaru qaddarnahu manazil, ya ce ai shi ma wata mun kaddara shi yana saukowa kulli laila, a kowane dare yana saukowa, hatta yasgir jiddan, har ya zama ɗan ƙanƙani. A lokacin da yake fitowa wata ɗan mitsitsi yake fitowa, zai ci gaba, zai ci gaba, zai ci gaba har ya cika ya zama cikakken wata. Sannan kuma idan ya zo faɗuwa haka zai ta raguwa, zai ta raguwa, ya dawo ɗan ƙanƙani. Shine Allah subhanahu wataala ya ce hatta aada kal urjunil qadim, zai koma ɗan mitsitsi sosai da sosai. Kal urjun shine kan nakhla, kamar ƙwallon nan na cikin dabino, allazi min qadamihi nasha wa sagara hajmuhu, wanda daga ƙanƙanta kowa ya san ai dabino dama ɗan ƙanƙanin wannan ƴaƴan su ake shukawa, sai su tashi su zama bishiya. To kin ga ɗan ƙarami ne ya zama babba. To shine misalin da Allah subhanahu wataala ya mana da wata a lokacin da yake da girmansa, sai kuma ya dawo ya koma ɗan mitsitsi a yayin da ya kai ƙarshen wata zai mutu kenan. Ya ce wa kullun, gaba ɗaya wa ita ranar da watan gaba ɗaya da ya gaya mana da daren da ranan, qaddarahu Allahu taqdira, Allah ya kaddara su ne daidai da kaddarar da ya so. Wa kullun lahu sultan wa waqtun, kuma dukkaninsu suna karɓan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, ba sa aiwatar da wani abu daga kawunan su ko kuma daga zaɓin su. Yace lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, ita rana ba za ta taɓa zuwa lokacin da wata zai zo ba, ba zai yiwu ba a lokacin da take zuwa. Nan duk Allah yana nuna mana masu kece haddi su wuce abubuwa, to duk fa halittar da yayi su ma suna bi ne su tafi kan umarnin da Allah subhanahu wataala ya dora su. Yace lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, ita ma rana da kuke ganin ta ba za ta taɓa zuwa lokacin zuwan wata ba, lokacin da aka bata lokacin ta take zuwa. Haka shi ma walal laili sabiqun nahar, haka kuma dare shi ma baya riga rana zuwa, lokacinsa lokacinsa zai zo, ita ma rana lokacinta za ta zo. Yace wa kullun, dukkaninsu wa'annan abubuwan da Allah ya misali da su, da rana da wata da dare da rana da gabaki ɗaya hudun nan, yace fi falakin yasbahun yataraddaduna fi dawam, dukkaninsu aiki suke, kowa da awas ɗin shi, kowa da lokacin da aka zaba masa yake. Fa kullu hadha dalilun zahir, ya ce wannan dalili ne wanda yake bayyananne akan girman Ubangiji subhanahu wata'ala da girman siffar shi subhanahu wata'ala da kususiyarsa akan kudura da jujjuya al'amura. Shi kadai ya cancanci wannan, shi kadai yake iya wannan. Babu wani dukkan wani abun halitta da aka kira shi ko aka ce masa Allah ba zai iya wa'annan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake ba. Sai ya daɗa ci gaba dai yana gaya mana ayoyi nasa wanda suke nuna Allah akwai shi, suke kuma nuna ƙudurar Ubangiji da girman ikonsa. Ya ce wa ayatan lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Ya ce daga cikin dalilai da suka nuna maka cewar Allah shi kaɗai ne abin da ya cancanta a bautawa, wanda yake saukar da ni'ima, wanda kuma yake azabta bayansa idan ya so. Allazi min jumlati ni'mihi, Yace daga jumla ta ni'imomin Ubangiji, anna hamalna zurriyatahum, yace lallai mun ɗauki zurriya ta bani Adama gaba ɗayan su alaƙa akan me? An ɗauke su akan abin hawa. Abin hawa shine mufassirun suke cewa anan ana nufin wai zurriya, anan ana nufin zuriyar Annabi Adamu. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin al'umma gabaki ɗaya na duniya waɗanda aka halitta tun daga farko har izuwa yanzu, su Annabi Adamu ɗin kenan da zuri'arsa gaba ɗaya har izuwa mu. Yace wa khalaqnahu lahum, yace muka kuma halatta musu su waɗanda suka yi rayuwa bayan shuɗewar iyayen da zuriya da bayan shuɗewar jama'a ta Annabi Adamu na farko, shine yace khalaqna lahum, mun halitta musu, min mislihi, daga kwatankwacin irin abin hawan da suke. Ma'ana idan kika tsaya kika kalla, zaki ce tun a asali da akwai jirgin ruwa ana amfani da shi. In muka koma kissa Annabi Nuh, shine wanda Allah ya bashi umarni ya je ya gina ya yi wannan jirgin ruwan, don sabida idan ya tashi halakar da al'ummarsa, shi kuma sai ya shiga wannan jirgin ruwan ya tafi. To kin ga shine abin hawa na farko wanda aka yi. Daga baya kuma aka zo aka yi wannan, aka yi wannan, banda kuma su doki, su jaki da duk ake hawan su. Yawa sai nan yake gaya mana Allah subhanahu wataala ya ce dukkan jinsi a wata fassara ma yarkabun, dukkan jinsin abin da ake hawa ya haɗu a cikin wannan aya. Sai Allah ya gaya mana ni'ima ce da yayi wa iyaye na farko a lokacin da yake ɗaukan su suke tsallaka ruwa. Zaki ga gari a cikin gari, amma kuma nesa yake da mutane, sai an tsallaka wani ruwa mai girman gaske sannan za a isa wannan. To wannan ai ni'ima ce babba, ki ga ruwa yana gudu, yana hawa, yana sauka, amma a hakan za su hau kuma Allah ya tsallakar da su, su je inda za su je su yi abubuwan da za su yi gaba ɗaya. To shine Allah subhanahu wataala yake daɗa gaya mana, yace ihtimalan ahsan min hadha wa huwa anna al-murad bi dhurriya, ana nufin muradi dan ana akan jinsiya, anan ana nufin jinsiya. Ita zurriya da aka ce ana nufin jinsi, nau'i kenan na mutane gabaki ɗayan su. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, Allah subhanahu wataala yace kuma muka halatta musu abin da yake kwatankwacin wannan jirgin ruwan, wanda kuma suka kasance jama'a suna hawan shi, suna amfani da shi. Yace wa ana nufin su jirgin ruwa, su jirgi, su mota a nan. Wani ma wasu mufassirun din kuma suka ce a'a, wa khalaqna lahum misluhu ana nufin su raƙumi, su doki, su jaki, masu rai ɗin nan su ake ne. Dukkanin su dai abin hawa ne kamar yadda malamai suka nuna, babu wani cin karo a cikin maganar. Yace daga Allah subhanahu wata'ala ya kuma magana a cikin Alƙur'ani, ya gaya mana halin abin hawa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana kuma akwai wata aya wadda ta fi su girma a cikin ayoyin nasa. Yace kuma wacce za ta zo a lokacin da ba lokacin wa'yancan al'ummar da aka halitta a farko ba. Yace shine hina yu'allimuhum san'a falak, shine koyarwar da yake yi wa mutane su iya da kansu ma su tsaya su kirkiri shi wannan abin hawan na jirgin ruwa, kamar yadda ya faru da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya zo ya kirkiri wannan a shari'a, ya sanya mana shi, aka kuma samu masu kwakwalwar da Allah ya ba su basirar yin su jirgin sama, su ma suka zo suka kalli yadda tsuntsaye suke tashi, suka kirkira, suka saka cewar ba sai an yi wannan doguwar tafiyar a raƙumi ko a doki ko a ƙafa ba, za a iya tafiyar da za a yi ta ta kwana 100 sai a hauta a yi ta a cikin awanni. Duk daga cikin ilimi ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da bayansa. To duk Allah subhanahu wata'ala sai nan yake cewa wa in nasha'a nagriquhum fala sarika lahum. Yace in nasha'a, in mun so, inji Allah subhanahu wata'ala, za mu iya halakar da su a yayin da suka shigar wannan jirgin ruwa. Allah shi ke tafiyar da mota, shi ke tafiyar da jirgi, shi ke tafiyar da keke. Wani accident ɗin in kika kalle shi ai za ka yi mamaki, ka ce ai da ganin accident ɗin nan ba wanda ya fito a cikinsa. Cikin yardar Ubangiji kuma sai ka je ka ga mutane gaba ɗaya sun fito, ko a ce maka wanda ya mutu ma ko ciwo bai ji ba. Wanda ya mutu a cikin motar bai ji ko ƙwarta ne ba, ajalinsa ne kin ga, ko buguwa ko wani abu, amma motar ba za ma ta amfana ba. To da haka ka sa a cikin ranka dukkan rayuwar da kake yi Allah ke riƙe da kai.
Allah ke tafiyar da kai, shi zai kare ka ta ko'ina. Ba wai iyawarka bace, ba ƙudurarka bace, ba ƙarfinka bane, ba iliminka bane, ba wayanka ba. Allah shi ke yin wa'annan abubuwan, shi yasa ku kuka halitta ya baku ilimin su. To kuma idan ya so a yau zai ɓata wa'annan abubuwan, ba za su iya yin komai ba. Yace wala hum yunqidun, ba za su iya cetar da kansu ba daga cikin wata halaka idan ta zo samun su, idan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita. Yace illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Yace sai dai me daga rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala da kuma wani ɗan jin daɗi na lokaci kaɗan da ya sanya wa bayinsa, da ya sanya mana mu ɗan ji daɗi. Akwai kuma lokacin da zai ƙwace wannan jin daɗin ga baki ɗaya. Yace wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum. Wai mutane idan aka ce musu su ji tsoron abin da ke tsakankaninsu, ma'ana ayoyin da suke gani a tsakanin sama da ƙasa na halitta, na kuma ƙudura ta Allah subhanahu wata'ala da ikonsa a dukkanin abubuwan da suke faruwa. An baka labarin alamomin tashin alƙiyama manya da ƙanana, an baka labarin dukkanin wasu abubuwa da za su ke faruwa a duniya, ga su idanka yana nuna maka. Yace amma me ana cewa ku ji tsoron wa'annan, ku ji tsoron wa'annan, yanda ya faru da 'yan baya fa zai iya faruwa da ku, zai iya faruwa da kai, zai iya faruwa da ni, zai iya faruwa da shi. Amma me yace duk ana nuna mana mu karanta, mu fahimta, mu zauna mu ji tafsir ɗin nan, la'allakum turhamun, dan wai ta hakan mu samu rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala da laushin zuciya da canzawar rayuwa ga baki ɗayanta. Amma me a'radu an zalika, gaba ɗaya sai ki ga jama'a sun juya baya, ba sa taɓa jin abin da ake gaya musu. Walau ja'atuhum kullu aya, ko da kwa duk ayar za ta sauka a iya garin su ma, amma sai kin samu wa'anda babu ruwansu, bai shafe su ba, ba kuma saji a jikinsu, babu wani abu da ya dame su. Ya ce wa ma ta'tihim min ayatin, wallahi mu sani babu wata aya in ji Allah subhanahu wata'ala da take kawowa wadda alama ce take nuni da Allah subhanahu wata'ala da samuwarsa, min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin. Su mutanen nan kafirai waɗanda suke da taurin kai, duk wannan ayoyin da suke gani na mutuwa, sun yadda akwai mutuwa, sun yadda akwai Allah, sun yadda shi ke bada ruwa, sun yadda shi ke saukar da ni'imomi, amma me ba ruwansu, sun juya baya, su fa ba za su bauta masa shi shi kaɗai ba. Allah kiyashe mu da kafirci. Yace wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, su kuma wayancan sanafin jumla ce su ma nan yake faɗanta, tarbiyatullahi li ibadi, da yake tarbiyyantar da Allah yake tarbiyyantar da bayinsa, yake gaya musu cewar ya turo ita kuma da wata ayar wa'inda ake gaya wa mutane ku bayar daga dukiyar Allah. Ai dama Allah ya subhanahu wataala ya faɗa a wata ayar ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba wa mutane dukiyar nan ta Allah da ya baku. Duk wani mai kuɗi da yake takama da kuɗinsa, ba kuɗinsa bane, kuɗin Allah ne subhanahu wata'ala. Wani malami yakan ce duk abin da kika ɗauka kika bayar, kar ki ce wai kin yi murna kina yin kin yi kyauta. Shi wannan hakkinsa ne a gurinki na dole sai kin cire kin bashi. Dama ke kuɗin ba naki bane, kamar ajiya Allah ya baki, da kwai ranar da zai ce miki kawo wannan ajiyar, ko kuma ba wa wane daga cikin ajiyar da na baki. To da haka duk dukiyar da ka mallaka ta Allah ce. To idan aka ce ku bayar daga cikin wannan arzikin na Allah subhanahu wataala, sai su ce qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai kafirai sai su ce wa wa'anda suka yi imani, anun'imu man law yasha Allahu at'amahu, ya zami mu ciyar da mutumin da inda Allah ya so zai ciyar da shi? Ma'ana sai ki ga mutum zuciya ta ƙeƙashe ya ce wallahi ni ko kwandala ba zan bayar ba, ba wata zakka, ai Allah ne ya zaɓe ni ya bani arzikin, kuma ya san da shi, shi ya bar shi a talauci, dan haka ba zai bayar da komai ba. To shine anud'imu man law yasha Allah at'amu, za mu ciyar da mutumin da Allah inda ya so zai ciyar da shi. Ai in Allah ya so baya tuna cewar kenan Allah fa zai iya karɓar dukiyar ya ba wannan din, kai kuma ka tashi baka da ita. A'a, shi dai kawai ba zai bayar ba, tunda dai Allah zaɓar sa ne ya bashi, shi kuma bai zaɓe shi ba, don haka sai ya yi haƙuri. Shine zaki ji Hausawa mu suna cewa wai akwai ƙiyayya mai girma tsakanin talaka da mai kuɗi. Don haka duk abin da ma za ka bashi ba son ka yake ba.
Duk abin da zaki taimaki talaka ba son ka yake ba, wannan kuma ba magana bace. Mu Allah ya ba mu dukiya, ya baka dukiya ne domin mu zama ƴan uwan juna, mu so junanmu, mu tausaya wa junanmu. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗe kanku gabaki ɗaya, ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ba tare da rarrabuwar kawuna ba. Ma'ana mu taimaki junanmu, mu bayar da sadakoki, mu ɗau kuɗi mu yi nan, mu ba wa wannan, mu ba wa wannan, muna masu cikin farin ciki. Ai akwai wanda zaki ga daga azumi ya zo ko ba azumi ba, su dai su bayar, su dai su bayar. Barin kuma a cikin maza sosai ana samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'asharar nisa, ya kira ga mata da cewar su yi sadaka, tasaddaqna, tasaddaqna, ku yi sadaka saboda za kuna da yawa a cikin wuta. Mu muna da so da san abun duniya, muna kuma da san kanmu. Mata haka muke. Zaki ga kana da kaya 100 a cikin lokarka, baka fito da su ba. Wata yanzu kika tambaye ta yaushe rabon da ta cire kaya ta bayar sadaka, za ta ce miki wallahi wata shekara 5, wata kuma ta ce miki ai duk azumi sai na yi kyautar kaya, wata kuma duk wata 6, wata kuma ba ta da ma kayanta a cikin lokacin ba su kai 10 ba. Amma akwai matar da na gani, masha Allah tabarakallah, da ta mutu, wallahi Allah, akwati tana da akwatin gwal guda 4 a cikin garin nan na Kano. Akwatunan gwalagwalai tana da su guda 4. A lokata sama da ƙasa ko ina kaya ne, kuma ba wai kaya na ƙaramin kaya ba, na alfarma. Tana yi, wai ba fa ba ta yi ba, tana yi, amma wani lokacin akan ce adanawar ita take saka wa rai ya zama ma ba zai ba da ba. Idan ya ga yana ta tara, yana ta tara, sai kiga zuciyar tana baka, ai wannan bai daɗe ba, ai wannan duk wani sabon gwal in ya shigo sai na siye shi. To kuma ba a rabu da wancan ba, an tara, an tara, kuma ba a taɓa cirewa wannan gwal ɗin zakka ba, duk da dai na kwalliya ne, amma ka bar shi har ya kai akwatuna. Subhanallah, wane irin dukiya ce wannan? Wane irin jin daɗi ne na rayuwa? Wa ina zaka je? Wace fita ce zaka yi ka sa yau, gobe ka cire ka sa wai? To mu muna da son kwalliya, dama haka Allah ya yi mace, ya sanya ta mai son kwalliya ce. Amma ka bayar ɗin, ka yi kyautar, yana da kyau, saboda duk ran da ki kiyasta, duk ran da kika ɗauko hula ce kika ba wani ita, ya kike jin farin ciki? Sai kin ji kina jin daɗi. Duk wanda ya yi kyauta ko ya yi sadaka, wallahi yana jin daɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malin minas sadaka, dukiya ba ta taɓa raguwa daga sadaka, sai dai ta ƙaruwa, sai dai ta yauƙaƙa. To nan shine Allah subhanahu wataala yake cewa yana nuna mana jahilci mai girma akan wa'anda ba su fahimci bayarwa ba. Fa inna mashi'at laysat hujja li'asin abada, fa innahu wa in kana ma sha Allahu kan. Duk da kowa ya san cewar shi Allah ya kadarta kowa, ko a jiya na faɗa na ce wasu suna saban Ubangiji a kaddarar su, wasu kuma zaki ga suna ba a kaddarar su ba ne, biye wa zuciyarsu ce ya ta sa suka aikata haka. To da haka ita zuciya, shi yasa aka ce ka zama kana muhasaba, kana dudduba ta, kana dudduba al'amuranka, kana dudduba rayuwarka, ya kake tafiyar da ita. To a nan zaka gaggano inda matsaloli suke, sai ka gyara. Kar ka zama kana tafiyar da rayuwa kamar dabba kaɗai, tafiya nake, ci nake, ina sha, ina bacci, babu ruwana da cewar ya rayuwar wane take, ko kuma ni kaina yaya tawa rayuwar take. Kawai iya tun da dai na je na yi islamiyya, na iya alwala, na iya sallah, to babu wani inda zan ƙara daga nan. Daga nan ba zan ƙara ba, iya wannan ya ishe ni. A'a, ana so ka dinga duba kanka, ka ga inda kake da matsala, don haka sai ka gyara. Yace wa yaquluna, sai su dinga faɗa akan ƙaryatawa, mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Wai to da inda gaske ne, yaushe ne za a ce mai ta sadaka, mai ta kyauta, mai ta wannan, wai dan zai amfane mu a goban mu? To wai yaushe wannan goban za ta zo? Yaushe wannan alƙiyamar za ta tashi? Yace ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Suna can suna ta kalle kallon su, za ta zo kiyamar, suna ta jiranta, suna ta jiranta, ba su shirya kansu komai ba, za ta zo. Yace illa sayhatan wahida, kawai busa hura ƙaho ne guda ɗaya wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce za ta yi, zai yi ta, wadda a sababinta, ta hanyarta, kowa zai tashi. Wa idahum qiyamun yanzurun, dukka kowa in an hura na farko za a mutu gaba ɗaya duniya, dukka kowa da kowa sai ya mutu. Sai a hura na biyu, sai kowa ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na farko da zai tsaga kabari ya fito. Daga nan kuma za a kiyama fa ta tashi, za a fara ganin abubuwan da za a gani. Allah ya sauƙaƙa mana.
Yace to illa amma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, idan an yi wannan hurawan ta akuzuhum, za kowa zai samu nasibinsa, kowa zai gane kuransa a wannan lokacin. Zai ga tun ma kafin a ce kai dan aljanna ne, dan wuta ne, ka ma yi wa kanka hisabi. Tunda dai da alaman Allah subhanahu wataala ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Wa'annan ahwalil qiyama da za su faru, abubuwan da za su faru a ranar alkiyama, ai ya ce wa'anda suka yadda da su, suka yi imani da su, suka tsorace musu, suka kakkauce musu, ai komai nasu za su yi shi cikin sauƙi a wannan ranar. Wanda ku suke ganin kai mu fa yan su dinga cewa yan abu yarima ne a sha kiɗa, su fa yan shiga ne ta tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a wannan kafin a je ga tutar annabin za su gane kuransu, za su ga komai nasu gashi nan yanda yake tafiya. Ba wai ana nufin tutar ita kiyama an tashi guri ɗaya ce ba, a'a, mataki ce mataki, abubuwa ne ga su nan za a yi daga wannan a tafi wannan, daga wannan a tafi wannan, daga wannan a tafi wannan. To a wayannan abubuwan zaka gane shin kai kayi nasara a rayuwarka ko ba kai nasara a rayuwarka ba. A wayannan abubuwan tun daga me, tun daga ma zuwan Annabi Isa, ke tun daga ma Masihin Dajjal, za mutum zai fara gane rayuwarsa yaya za ta kasance a ƙarshe. Duk da dai Allah subhanahu wataala yana magana akan masu la ilaha illallah wanda za su shiga aljanna a cikin ta ba tare da hisabi ba. Allah ya sa muna cikin su. Yace fala yastati'una tawsiyatan, Allah subhanahu wataala ya ce ba su da wani wanda zai cece su, wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba su isa su koma zuwa ga ƴan uwa ko duniya su da su ce za su yi wani abun alkhairi ba. Wani fika fi sur fa izahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Sai Allah subhanahu wataala yake daɗa maimaita mana dai dan mu ƙara sani, bayan can ya gaya mana sai hatan wahida, bayan ya faɗa sai ya zo nan yake gaya mana to nafha ula, ita wannan hura ƙashin ƙawan ta farko, hiya nafaqatil faz'i wal mauti, wacce na faɗa a yanzu, wacce take za ta tsoratar kuma a mutu gaba ɗaya. Wa hadhihi nafaqatil ba'as wan nushur, wannan ita ce wacce a ita za a tafi hisabi. Fa iza nafaka fi sur kharaju min al ajdasi wal qubur, idan aka hura sai kowa ya fito daga cikin kabarburan su, yansiluna, kamar yadda kike ganin ruwa yana bin hanya yana tafiya sulululu, to haka su ma za su dinga tafiya ga baki ɗayansu. Yasra'una lil huduru baina yadayhi, kowa yana tafe a sauri a sauri dan ya je gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wani mai ceton wani a wannan ranar, kowa ta kansa yake. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa qalu, sai mutane su dinga cewa ya wailana man ba'athna min marqadina, sai su ce subhanallah, wai waye ne ya daga mu daga makwancin mu, waye ya fito da mu daga kaburburan mu da muke kwance? Su ta mamaki juna, kowa ya fito da a kwance ake, to tashin hankali ya samu ko ya wailana man ba'athna min marqadina, waye ya fito da mu daga makwancin mu, ya ilahi waye ne? Har sai ya ce Allah subhanahu wataala hadha ma wa'ada Rahman, wannan shine alƙawarin Ubangiji akan ku, wa sadaqal mursalun, lalle annabawa sun yi gaskiya. Dama sun riga sun sanar cewar za a yi alkiyama, kuma sun faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana tun ma yana raye, ya ce fa alamomin tashi alkiyaman nan sun fara bayyana. Tun daga me, tun da ya ce tun da ya Yajuju wa Ma'juju ya ce sun buɗe fatha ɗaya a wannan katangar da Zulkarnain ya yi musu. Da aka yi wannan katanga ya ce ya gano an sun fara ɓallata, ai da ɗan yatsansu suke ƙwaƙule ta, suke ƙwaƙule ta, suke ƙwaƙule ta. Ran da suka samu dama suka gama ƙwaƙule damar da za su shigo, in suka shigo to kuma shikenan abubuwa za su fara canzawa. To duk wannan tsayin da muka gani, kada mutum ya ce wai ai da saura, da saura, shi ma ya tsorata tun a zamaninsa yana cewa ai sun buɗe, tun da dai dama ya Zulkarnain ya nuna mana, aya ta nuna mana Suratul Kahfi cewar wannan abun, girman wannan katangar ba ƙarami ba ne, kuma babu wani da zai iya girgije wannan katangar har sai Allah subhanahu wata'ala in ya zo shi da kansa ya ce ya ja'alaha dakka'an, Ya ce Allah zai murmushe ta ta dawo tamkar ƙasa, shine kaɗai. Amma su za su yi ta iya ƙoƙarinsu ne shekara da shekaru, har Allah kuma ya buɗa musu hanyar da za su yi ta shigowa. Jama'a ne ba mutum ɗaya ba, jama'a ne ba kaɗan ba, suna da yawan gaske wanda kuma su albarka suke cinyewa. In suka shigo za su ta cinye duk wani abu arziki da kuke da shi, kan su ƙaraso sun shanye. In ruwa ne kuke da shi, kan su ƙaraso sun shanye. In gona ce, kan su ƙaraso sun cinye ta duka. Idan abinci ne, kan su ƙaraso, ko me dabbobi, komai da kika sani na amfani sai sun cinye shi a duniyan nan, an waye gari babu. Don haka babu wanda zai iya fitowa a lokacin ma da suka fito. Ya ce to wannan shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa ai ta ce dai wannan ranan wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a labarinsa cewa wannan rana ce da ya ce almulku yawma iznil haqqu lirrahman. Lallai mulki yau na gaske shine na Allah subhanahu wata'ala. Har ya ce wa khashi'atil aswati lirrahman, a ranar kowa yana karkarwa, murya ta yi ƙasa-ƙasa, babu wani wanda yake iya ɗaga muryarsa saboda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a gurin. Yace in kanatil ba'as, ya ce in dai kuwa ɗaga mutane daga kaburburansu da hura ƙaho guda ɗaya ne za a yi shi, Israfil zai hura su ɗaya kowa ya fito, fa izahum jami'un ladaina muhdarun. Yace gabaki ɗaya kuma kowa fa da ka sani, al'ummar da aka halitta tun farko, duk wani annabi da ya shuɗe, duk jama'ar da aka yi su a baya tun daga Annabi Adamu har zuwa ɗan da za a haifa na ƙarshe, kowa sai ya haɗu a wannan gurin. Al'awwaluna wal akharuna, dukkaninmu kowanne halitta da aka halitta, in dai halitta ce, sai sun haɗu a wannan gurin na filin alkiyama. Ya ce fal yawma la tazlimu nafsun shay'a, ya ce a wannan ranar kowane rai ya kwantar da hankalinsa, babu wani wanda za a zalunta a wannan ranar. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba kuma za a yi miki sakayya, za a mun sakayya, za a masa sakayya da wani abu ba sai iya aikin mu da muka aikata. Abin da ka rubuta dama Raqib da Atid na tare da kai, yana ta rubutawa dukkan ayyukan da ka kasance kana yi a rayuwarka ta duniya, yana ta rubuta su. To haka yanzu ma idan ya tashi ɗora zai yi a kai ya ci gaba. To a ranar sai a irga su, iya alkhairin ka da ka samu ga su, iya sharrin da ka samu ga su. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya ce ba harshe ba ne zai magana, gabbai za su yi magana, su faɗi iya abubuwan da suka yi da gurin da suka je da aikin da suka yi. Shi yasa komai gaba ɗaya na jikinka aka ce masa yana da hakki a kanka, da haka ka amfani, ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau, ta yadda Allah subhanahu wata'ala zai yi alfahari da kai ranar alkiyama. Duka wata gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga yi wa gaban ku sadaka. Ta ya za mu yi wa gaban mu sadaka? Ta yin salatin duha, sallar walaha. Duk wanda ya yi sallah ta walaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya yi wa mafasilin nan nasa gura gura a salasumi wa sittin na jikinsa, kamsa wa sittun, ya ce gaba ɗaya gaban nan na jikinki kamar kin cire masa kuɗi ne kin bayar sadaka. Kowa a jikinsa yana da gabbai adadin kwanakin shekara. Adadin kwanakin shekara su ne 365. To kowane ɗan adam da kika gani a jikinsa yana da wannan gaban gabaki ɗaya. To wannan sallar da kika yi, kin yi godiya ga Ubangiji ga lafiyar wa'annan gaban da kike, kuma kin yi musu sadaka ne gabaki ɗayansu. Allah ya datar da mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce babu wani abu da za a bawa bawa sai abin da ya aikata. In alkhairi yayi shi zai gani, idan kuma sharri ya aikata shi ma iya abin da ya aikata ɗin nan shi zai gani. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, babu wani abu da za ku samu sai abin da kuka aikata. Na'am. Ko ban kai ba?
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكصه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ɗan gaya mana kaɗan daga cikin abin da ke faruwa a ranar alƙiyama na dangane da ƙirga aiki, na dangane da adalci na hukunci da za a yi ga kowa, musulmi da kafiri, mace da namiji gabaki ɗaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake kwaɗaita mana halin da 'yan aljanna za su tsinci kansu. Ya ce, inna ashabal jannati al-yawmi fi shughulin fakihun. Ya ce lallai bayan an gama da dukkanin abubuwan tashin alkiyama, kowa ya san matsayinsa. Ya ce lallai 'yan aljanna za su kasance a cikin shagala mai take ta jin daɗi da ciye-ciye da jin wani daɗi na rayuwa wanda ba su taɓa jinsa ba, da abubuwan da ba su taɓa gani ba. Allah subhanahu wata'ala ce fi shugulin fakihun, ai gaba ɗayansu zuciyarsu a buɗe, suna cikin wani jin daɗi. Dukkan abin da suke buƙata na rayuwa sun same shi, dukkan wani jin daɗi da suke so su ɗanɗana shi gashi nan a gabansu, za su ɗanɗana shi. Ya ce ga baki ɗayansu an mai da su mai azra, sun dawo samari, dan kowa ya sani an faɗa cewar ‘yan aljanna za su kasance da kyawu irin na Annabi Yusuf, wanda kuma kowa ya san babu wani wanda ya kai Annabi Yusuf kyau a duniya ga baki ɗaya. To kowa zai kasance cikin wannan kyawu na Annabi Yusuf, sannan tsayi zai kasance na Annabi Adam. Shekaru kuma aka ce kowa zai tsaya a shekara 30, babu wanda zai haura haka. To kin ga mafi girman shekaru wanda yake na jin daɗi daga wannan 30 ɗin mutum yake fara jin su, sannan kuma ga kyau ga kuma tsaho daidai, kowa kansa ɗaya. Nan ma za ki tabbatar da adalci na Ubangiji subhanahu wata'ala, an shiga aljanna to kowa zai zama ɗaya, babu wani wanda ya fi wani. To wannan kuma kyan da kike gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya daɗa tabbatar mana cewar kuma a yayin da za a sake ganin Allah subhanahu wata'ala gani na ido da ido, wannan ganin shi ma sai an ƙara wa kowa kyau. Sannan duk juma'a ta duniya, za sallar juma'a da 'yan aljanna za su yi tare da Allah, da Allah subhanahu wata'ala za su yi ta. Ita Ba sallah ce kamar yadda muka sani sallah ta nan ba. In suka yi wannan taruwar ta Juma'a, an ce kamar launching ne ake yi tare da Allah Subhanahu wataala a wannan ranar ta Juma'a. To kowa idan ya koma ga iyalansa sai sun ƙara ganin ya ƙara kyau akan wani. Don haka duk satin duniya sai an ƙara wani kyan akan wani. Dukkan abin da kake dai buƙata na duniya bai wuce kyau ba, bai wuce fari ba, bai wuce in samu kuɗi ba, in ji daɗi, in ci mai kyau, in sha mai kyau. To aljanna ma la ainun ra'at, duk abin da ido ya gani wallahi nata bai taɓa ganinsa ba, daban ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Yace hum wa azwajihim, gaba ɗayan su 'yan aljanna da su da matayensu da waɗanda suke na hurul aini wanda suke tare da su matansu na hurul ain, ya ce gaba ɗayan su jama'a na husnul wujuh, za a ƙara musu, a haɗa musu kyau na fuska da kyau na jiki da kyau na halayya. Dama su a duniya ba baya ba cikin waɗannan halayyar suna da su, to sai a ƙara ƙara musu kuma a yayin da suka shiga aljanna. Ba a bar su a nan ba, aka ce fi zilalin alal ara'ik, gaba ɗayan su zaki gansu suna cikin wata inuwa akan wata kujera ta alfarma, suna lilawa akan ta suna jin daɗi, muttaki'una, kuma ba a zaune ba, zama na gida na sarauta. Haka duk zaka sami 'yan aljanna sun kasance a haka. Yace lahum fiha fakiha, a cikin ita aljannan nan suna da mai 'ya'yan itatuwa gaba ɗaya wanda kika sani 'ya'yan itatuwa, wanda ya je Saudiya ya san yanda 'ya'yan itatuwa wanda mu nan ba mu da shi zaki gan shi a can. Kowane ɗan itace akwai shi a Makka, tunda su ka musu ake yi. To da haka duk wata ƙasa da take da wanda yawa ma wani baka taɓa ganin shi ba tunda babu shi a area mu ta Afirka. To ki kiyasta mun kuma idan aljanna ce. Aljanna gaba ɗaya har da wanda ma ba a yi shi a duniyar ba za a same shi a cikinta. Ya ce to da haka dukkan wata fakiha gaba ɗaya Allah Subhanahu wata'ala zai kawo musu ita a gabansu nan, dangane da su inibi ne da su rumman ne da duk wani ɗan itace da kika sani mai ƙananin tsada da matsayi. Ya ce walahum ma yadda'un, da kuma duk abin da suka buƙata. In an kawo wannan ɗin sun ce kai ba shi muke buƙata ba, mu kawai a kawo mana wani abun, a kawo mana kaza, a kawo mana kaza, take za su ga abin an kawo musu shi. Dukkan abin da suka ambata suna so ko suka raya a ransu suna so za su same shi. Allah ya datar da mu a aljanna da aljanna. Nan Allah Subhanahu wataala sai yake cewa ga kuma aminci, salamun, ya ce wani aminci da za su samu daga wa? Min rabbi rahim, daga Ubangiji Subhanahu wataala. Yace a cikin wannan zancen da Allah Subhanahu wataala yayi da ayan aljanna da sallamar da ya musu, ya ce qaulan, an tabbatar da ita cewar wannan kalmar salamun din da na faɗa, Allah Subhanahu wataala shi zai gaya wa 'yan aljanna ita, shi da kansa zai gaya musu a amincinsa ya tabbata a kansu Subhanahu wataala. Wa iza sallama alaihim rabbur rahim, dukkan wanda Allah ya yi masa sallama ai kuwa ya riga ya samu aminci wanda yake cikakken aminci ta kowane ɓangare, ko ina ya samu jin daɗi, ba shi da wani damuwa, kuma ba shi da wani taraddadi. Sannan gashi ƙarshe dai shine ɗin da aka yi ta nema ana so a gan shi, gashi yau gashi ga Ubangiji Subhanahu wataala. To kuma me zai dame shi? Zai san cewar babu khasara, babu wahala, tunda dama ya ce kulu wa tamatta'u qalilan, ko a'a, Allah Subhanahu wataala ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Ku ci, ku sha, ku koshi da a cikin aljanna, ku ciccike duk gurbin da kuka bari a duniya ba ku ci ba, ma'ana ku ji daɗin duk abin da ba ku ji daɗi ba inda kuka kare. Kaga ga kayan daɗi ga su an kawo a gurin aiki, amma ka san ba naka ba ne. Ga agwaluma, ga meye sunanta, tuffa, ga ayaba, ga lemo manya manya, kana kallo amma ka san na oganka ne, ka ƙi ka ci saboda bai ɗauka ya baka ba, kuma hakan zai sa a gaba ya cinye, bai san maka ko kaɗan ba, amma zuciyarka tana so, ka ce kai ba zan ci ba saboda ina tsoron Allah. To shine abin da Allah Subhanahu wataala yake faɗa. Ko a sa ka aikin gidan gona, kana cikin gonar ga kwai yana fita, ga kaji suna mutuwa, ka kai wa mai ita ka ce gashi wannan baka taɓa taɓa ba, kayan itatuwan cikin gonan nan in ba a ɗauka an baka ba, baka ɗauka ka ci ba. Kayan gidan aiki da nake duk abin su ban taɓa taɓa musu ko Gishiri ba. Gashi dai ina so, ina da 'ya'ya a gida, iyana suke ban na ci, ina so in ɗauki wannan abin in kai shi gida wani yara na su san shi ko su ɗanɗana shi, amma na ƙi na ɗauka saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. To shine kulu washrabu bima aslaftum, kulu washrabu bima aslaf, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi ayyamin khaliya. Ku ci ku sha ku koshi, duk abin da ya ciccika kuka ba shi gurbi a rayuwarku ta duniya, yau gashi an ba ku dama duk ku ciccike wannan abin. To shine nan Allah subhanahu wataala yake daɗa gaya mana cewar zai zo ya same su sun riga sun samu karamci, iya karamci daga Allah subhanahu wataala, allazi ahalla alaihim ridwanuhu, wanda a ranar ya tabbatar musu yardarsa gare su, babu wani ba ranar kuma da za a ce wai Allah bai yarda da su ba. Shikenan fa an tsallake wannan rayuwar gabaki ɗayanta. Inna ma'al usri yusra, dama an sha wahala, an sha wahala, to yanzu kuma wahalar ta riga ta wuce, ta zama tarihi gabaki ɗayanta. Aw tazulu qulubuhum an amakinihim min al-farhi wal bahja was surur, gabaki ɗaya ba za su taɓa ƙara shiga baƙin ciki ba, ba za su taɓa ƙara shiga kunci ba, sun riga sun wuce kenan. Kunci yana can gurin waɗanda suka sarayar da rayuwarsu ta duniya, suka ƙaddamar da duniyar su akan lahirarsu. Ba tarju narju, muna nema ga Allah subhanahu wataala da ya amintar da mu, ya kuma ƙara ƙare mu da ni'imomin da suke ciki na duniya da na lahira. Allah ya azurta mu da su gaba ɗaya. To nan sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana kuma makoma da kuma sakamako da zai yi wa su masu tsoronsa a cikin da masu tsoron Allah subhanahu wataala a wani juzu'in, a wani juzu'in kuma ya ce da mujrimai su ma. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, sai yake ce musu ya ku wa'anda kuke to kumar matso kusa a ranar kiyama kenan, a tamayyazu anil mu'minin, ko ku rarrabu, a bambance tsakani, yan wuta su yi nan, yan muminai su yi nan, masu tsoron Allah su a ware su daban, wa'inda kuma suke saba wa Ubangiji a ware su da su. Shine Allah subhanahu wataala tamayyazu anil mu'minin, a bayyana su, a bambance su daga cikin muminai wa'inda suke wa'inda su ba muminai ba ne. Yace alam ahadi ilaikum, sai yake gaya musu, shin ban yi muku alƙawari ba cewar ne muku nasiha da baki, annabawanku sun gaya muku, duk an zo an gaya muku, ya bani Adamu Allah ta'budu shaytan, ya ku bani Adama gaba ɗaya fa kenan, ba a ce miki ya ayyuhan nabiyyu ba, ba a ce ya qaumu ba, aka ce bani Adamu gaba ɗaya duka, tun daga al'ummar Annabi Adamu har zuwa ƙarshe, yau su aka hada a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Yace ba a yi muku wannan bayanin ba, aka ce muku la ta'budu shaytan, kada ku biye wa shaytan, kar ku bauta masa, kar ku yi masa biyayya, amma me kuka ƙi ji, kuka tsaya kuka bi shi? Innahu lakum aduwwun mubin, an gaya muku shi bayyanannen maƙiyinku ne, amma ba ku ji ba. Yace wa ani'buduni, kuma aka ce ku bi ni, ku bi Ubangiji, ku bi Ubangiji, ku bauta wa Allah. Ga sunan ayoyi cike a cikin Qur'ani. Yace haza, ai wannan siratun mustaqim, shine hanya wadda take madaidaiciya ta bin Allah subhanahu wataala. Amma me ai sai kuka kasance a galla minkum jibillan kathira, kuka tashi ma kuka bata batan kololuwa, sannan kuka batar da wasun kuma gaba ɗaya. Afalam takunu ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba, ku yi karatu? Ku da kuke yanzu a duniya, su fa sun shuɗe, su tasu ta wuce, yanzu mu da mu ake da muke karantawa ake gaya mana. Shi yasa kullum nake cewa Allah sakawa malamanmu da alkhairi wanda suka kirkiro da yin tafsiri ɗin nan ake yin sa a ƙasashen Afirka, saboda da yawa wanda bai san rayuwarsa ba, ta nan din zai samu ya san kansa, ta nan din zai san Alƙur'anin, ya san me yake cewa. Da yawa wani zai karanta Ƙur'ani bai san me yake faɗa ba, wani ya sauke Ƙur'anin ma amma ba shi da larabcin da zai fahimce shi. To kin ga wannan hanyar ita ce ɗaya wacce za ka yi riko da ita, da azumi da ba azumi ba, sauraron tafsiri, sauraron karatuttuka na malamai za su saka ka gane aibunka, ka gane matsalolinka, ka gyara kanka, ka gyara waɗanda suke a tare da kai.
To shine nan Allah subhanahu wataala ya ce duk an gaya muku ani ibuduni, ku bi ku bauta mini ni kaɗai, shi kaɗai Allah subhanahu wataala. Wannan shine siratul mustaqim, bauta wa Allah shine hanya madaidaiciya, amma kuka bata kuka batar da wasu. Yace hadhihi jahannamul lati, kamar Allah yana nuna musu ku kalle ta, ga ta nan ita ce jahannaman nan wacce kuntum tu'adun, wadda aka yi muku alƙawarinta. An gaya muku tun a duniya dama cewar akwai ta, amma kuka yi mai kunnen uwar shegu, kuka ƙiji maganganun da ake gaya muku, kuka ƙi amfani da su. Sai Allah ya ce to bayan kun ganta, islauhal yawma bima kuntum takfurun, ku shige ta gaba ɗaya, a kaɗa su cikin ta, su shiga cikin ta, su ɗanɗana kafircin da suka je suka kasance suna aikata shi a rayuwarsu ta duniya. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayanin wannan makoma ta shaƙiyan bayi, ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, ya ce yau ce ranar da za mu ɗaure bakinsu, ba za su iya magana ba, za su iya cewa komai ba, ba ma wayyo ɗin. Dama mutum in ya ji wuya ai za ki ga ko hawaye baya yi, baya iya kuka, baya iya ihu, balantana ya nemi ceto. To su ma Allah ya ce a ranan ne za a rufe bakin su, ba za su iya cewa ba. Wa tukallimuna aidihim, sai hannayensu ta yi mana magana. Wa tashhadu arjulihim, kafafunsu kuma su shaida, su ce ƙwarai da gaske. Hannu ya ce eh wallahi shine wanda aka yi kaza da kaza da kaza da shi. Kafa ita ma ta ce ƙwarai ita ce ranar kaza ga watan kaza aka je kaza da ita. Dukkaninsu da kafakinsu za su faɗa, ba za a bar bakin kama yayi magana ba. Ya ce gaba ɗayansu arjuluhum bima kanu yaksubun, duk abin da aka ba suka ribata za su yi magana a wannan ranar. Ya ce Allah walau na sha'a la tamasna ala a'yunihim, da mun so, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala, da mun rufe musu idanuwansu ma, shi ma ganin ya zamanto cewar ba za su yi ba, su zamanto cewar ba sa gani gaba ɗayansu, ga ji ba, ga magana ba za su yi ba, kuma idansu ma baya magana, sai iya wa'anda aka zaɓa hannu da ƙafa su yi. Fastabiqus sirat, Allah ya ce ku yi gudu zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, ku yi riko da ita. Ka yi ƙoƙari ka san halal, ka san haram a rayuwa. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Wa Allah Annabi sallallahu ya gaya mana, kana da ilimi ko baka da ilimi, ka san halal, ka san haram, ba ta da koyewa. Allah da ya tashi duk misalan da ya yi a cikin Qur'ani sai ya ɗauko su da abubuwan da muke rayuwa da su, abubuwan da muke san su, muka san su. Babu wani zancen cewar an miki misalin kafiri da aka tashi aka ce miki wancan abkam ne, an ɗauko miki da mai ido da mara ido. Waye bai san makaho ba? Waye bai san mai ido ba? Ya san shi. Aka ce miki ga kuma mai gani da wanda baya, ga mai magana da wanda baya gani, an haɗa su. An ɗauko miki kwatankwacin rana da wata. Duk abin da kike rayuwa da su, da su Allah ya miki misali. To haka ita ma halal da haram zaki gansu, sai wa'anda Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'anda suke kaɗan ɗinsu, wa'anda ka za su ta maki haka da haka, ko halal ne ko haram ne, to su ake so ki tashi ki nemi ilimi domin ki san su, dan ka kaucewa fadawa daga cikin irin wa'annan al'amuran da suka zamto cewa umurun mushtabihat. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa anna yubsirun, ta ina za su gani ma? Wa ya ce walau nasha'u lamasaknahum ala makanatihim. Allah subhanahu wataala ya ce da mun so da mun hana su motsi ma ga baki ɗaya, fa mastata'u mudiyan, ba su da wani shugaba da zai iya da musu da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu, wala yarja'un, kuma ba za su iya dawowa bayan su ba. Kowa ya san in ka tafi lahira ka tafi. Duk wanda ya mutu ba mu taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo ba. Duk wanda suka mutu sun tafi kenan har abada, ba za su ƙara dawowa duniyan nan ba. To don haka kai ake ta gaya maka, kai da lokacin ka yayi saura, to fa kai ƙoƙari kai amfani da lokacin ka. Idan ka shekara 40 kana ba daidai ba, to yanzu ka yi ƙoƙari a 'yan shekarun da suka rage maka, baka san nawa ne ba, ka dawo na kirki. Ka dawo na kirki, ka nemi ilimi, ka nemi sani, ka gyaggyara, ka nemi yafiya, ka nemi yafiyar Ubangiji ya yafe maka da gyaran zuciya. To wa'annan su ake so a iya ɗan ragowar da abin da ya rage maka na rayuwa, sai kai amfani da shi ka gyaggyara sauran da ya rage maka na rayuwa. Yace wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun. Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin mutanen bani Adama akwai mai wanda yake komawa daga farkon rayuwarsa. Ai dama kowane ɗa an haife shi ɗan ƙarami, ɗan jinjiri, Da'if, bai iya komai ba, sai dai a masa, sai dai a yi masa wanka, a yi masa tsarki, a sa shi a zani har ya zo ya girma. To kuma idan ya zo tsufansa sai ya daɗa komawa wannan yanayin. In ya zo ya shekara 70 ko 80 sai ya da yaro, ki ga maganarsa ta yara, motsinsa na yara, tafiyarsa a hankali, ƙafarsa kamar babu ƙwari, komai da komai nasa. To haka Allah subhanahu wataala yake cewa wanda ya bashi rayuwa, ya bashi shekaru daga cikin bani Adama, kuma haka zaki ga ya dawo masa da cewar kuma rayuwar ta farko ita sai ta dawo. Ba hankali, ki ga mutum ya tsufa hankalinsa ya tafi, baya ganewa. Wannan ba wai matsala ba ne, ana samu sosai har a manya-manyan malamai waɗanda suka yi wa musulunci aiki, suka yi masa hidima, suka yi rubuce-rubucen hadisai, amma ƙarshen rayuwarsu sai kiga an same su sun samu taɓin hankali, ƙwaƙwalwar ta tafi. To kowa da irin yadda ƙarshensa yake zuwa. Wasu kuma su dawo tamkar jarirai, duk abin da kika faɗa kuka ma za su yi, ko kuma ba sa ji, ko kuma wani baya gani, kowa da inda Allah yake kai masa ƙarshensa. Ya ce afala yaqulun, wannan ma bai ishi bawa ya yi tunani ba, ya dawo kan hankalinsa. Ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah subhanahu wata'ala yana horar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewar da mushrikai suke masa cewar mawaki ne shi. Allah ya ce to su ba su koya masa waƙa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai santa ba. Kamar yadda na faɗa a jiya, dukkan gurin da ake ma jin daɗi a hole a lokacin samartaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, bai yi wannan rayuwar ba kwata-kwatanta. Iyakacinsa bayan ya aure Nana Aisha, yakan leƙa ta window ya ɗaga ta tana kallon 'yan langa, wayanda suke langa da wayanda suke harbi, wasan harbi da wasan koyon yaƙi. Amma ya je wai guri an saka DJ, bai san wannan ba. Guri ana buga mandiri ko an yi taro maza da mata, babu Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan gurin kwata-kwata. Dukkanin gurin da zaki gan shi guri ne na addini, guri ne na nutsatsun mutane. To shine Allah yake faɗa, ya ce bai ma cancanci haka ba, wa ma yanbaghi lahu, ya ce ba mu koya masa shi'iri ba, waƙa ba, sannan kuma bai ma cancanci a sanya shi a cikin wa'annan mutanen ba. Yace in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin, kadai abin da Allah ya koyar da shi shine ambatansa subhanahu wata'ala da kuma wannan Qur'anin da Allah ya koyar da shi tun daga iqra bismi rabbikal ladzi khalaq har izuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'ma. Wannan su ne iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce illa zikirin wa qur'anin mubin liyunzira man kana hayyan, dan me? Dan ya zamto cewar zai tsoratar ya farkar da waɗanda suke a raye, na zuciyarsu take a farke kenan, zuciyarsu take a raye don su tashi su tsarkaka da Qur'ani, su ji daɗin sa su tsarkaka. Shine abin da na faɗa kafin nan kaɗan akan fassarar da kake ji. Fassarar da kake ji tata zaka ji daɗi, zaka ilmantu, zaka ce ai ka san me kake, kamar kana kallon fim ne baka san yaran da ake ba, kai sai dai kai ta duru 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 a cikinsa kawai kana kalla kana kiyasta me aka yi tunda baka san me ake cewa ba. To haka shi ma Qur'ani kana karanta shi baka gane me ake cewa kwata kwata. To in ana maka fassarar sai ka dinga jin daɗi, ka gane sosai abin da ake faɗa, ka fahimta, ka tsinta, ka ji ko kisoshin nan duka na annaba da kake ji, kai ko fassara qul huwallahu ahad aka yi maka sai ka ji daɗi, ka ce ashe akwai ai lalle kam Allah ɗaya ne, lalle kam Allah shi kaɗai ne, bai haifa ba kuma ba zai haifa ba har abada. To wannan shine abubuwan da yake daɗa nuna mana cewar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan abin su ne abin da ya zo ya farkar da zukatan da suke a farke. Ya ce wa yahiqqul qawlu alal kafirin, kuma yana karantar da su domin ya tabbatar da gaskiya akan kafiran da suka karyata dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya ce haka Qur'anul mubin ɗin nan da ya ce mubayyinun lamma yadlub bi wa lihadha hazafa al-ma'mul liyadullu li jami'al khalqi, dan shi Qur'ani an kawo mana shi ya bayyana mana tsakanin gaskiya da ƙarya, ya kuma tabbatar mana da gaskiyar da take ciki, ya ɓata dukkanin ƙaryar da ake saukarwa akan shi ko akan annabin da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ألم يروا أنا أنا خلقنا لهم مما أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصر أنفسهم، لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ومن يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ci gaba kan bayani akan dai tauhidinsa subhanahu wa ta'ala, ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Ya ce sun ba sa gani shi su bayin Allah, bayin nan da ya halitta subhanahu wa ta'ala, ba sa gani daga cikin ni'imomin da ya saukar musu, ya sanya musu, ya kuma mallaka musu ita gaba ɗaya, duniyar ma gaba ɗaya, ya ba su abin da suke so, ya ba su dukkan amfanu na rayuwa, ya kuma ɗaukar musu abubuwa masu nauyi akan abin da yake da rai. Misali, ka ɗauki kaya mai nauyi ka ɗora akan raƙumi ko akan doki ko akan jaki, ya kai maka shi inda kai aka ce ka ɗau wannan kayan ba za ka taɓa iya ɗaukan su ba. Duk baka godiya ga irin wannan ni'imomin, baka ganin ta, baka ta ganin Allah subhanahu wata'ala ya cancanci dukkanin abubuwa da ya cancanta ya ce ai masa, ya ce fala an'aman fahum laha malikun. Ya baka wani ki ganshi yana da dabbobi 1000, wani ya ce miki bai san adadin su ba, wani ya ce miki yana da 1000 kaza, wani 100, wani 4, wani 10. A naka ne, mulkin Ne abin da kake so da shi shi za ka yi. Ya ce shin wannan dube ishe shi ba su tsaya su duba su yi wa Allah subhanahu wata'ala abin da yake so su kuma gode masa? Ya ce wa zallalnaha lahum faminha rukubuhum. Ya ce muka kaskantar muka su ƙasa ƙasa da ita a cikin dabbobin da muka yi wa Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da su. Minha rukubuhum, akwai wacce ake hawanta, ake tafiya tafiye tafiye da ita. Sannan wa minha ya'kulun, a cikin su kuma akwai wa'anda ake ci. Su ga su nan kala kala, kowanne ya sani, ba sai mun fasa ba. Walahum fiha manafi', kuma a cikin wa'annan dabbobin akwai amfanu mai yawa wanda kowa yake ribatar wannan amfanu, wa masharibun, da kuma abin sha. Tun daga sunan za ka sha nonon, a cikin nonon za a cire maka man shanu, sannan kuma akwai zuma, za a cire zuma a wancan. Sannan shi raƙumi a ce miki fitsarinsa ma hatta magani ne, za ka ɗauka kai amfani da shi kuma ka ji daɗin jikinka ka kuma samu lafiya. To kin ga nan shine ya ce lahum fiha manafi'un wa masharib. A cikin dabbobin nan na ni'ima da Allah ya mana akwai amfanu, zaki amfana da fatar, fatar za a yi jiki, za a yi kayan sawa da ita, za a yi abin shimfiɗa da ita, kai har gini ma duk za a yi da fata. Abubuwan da ake da fata suna da yawa. Yace to kin ga ba abin yarwa, wannan ni'ima ce babba da Allah subhanahu wataala ya mana. Afala yashkurun, ko iya wannan bai isa mu gode masa ba? Wannan ba shi da kuɗin da zai ci nama, sai ki ga ranar Allah ya sanya an samu wani ya yanka kawai ya zo ya raba, ya ba kowa ya ci. Wannan kuma yana da shi, duk abin da yake so a gidansa kamawa kawai zai ya yanka ya ci a ransa ya ji daɗi. Dukkan ɗan adam na duniya a cikin mutum 100 watakila bai fi ki ce mutum 5 ba wanda ba sa cin nama, amma 95 duka kowa yana ƙaunar nama, ba wanda baya son shi. To wannan ni'ima ce babba. Haka shi ma nonon kowa yana so ya sha kuma ya sha ya ji daɗi. Ya ce to shin iya wannan ma ba za ka ɗaga hannu ka ce wa Allah ka gode ba? Ko wa'annan kawai ya baka, banda kuma abinci da ya baka ga su nan kala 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 kala, wanda kuma wani ma baka da kuɗin cinsa, kuma sai Allah ya kadarta maka ka zo ka same shi ka ci, ka ji daɗin ka a cikin bakinka, ba tare da kuɗinka ba, ba tare da ko sisinka ba, kawai Allah ranar ya so ya azurta ka. Ya ce shin ba za ku gode wa Allah da wa'annan ni'imomin ba, kuma ku halise shi da ibada, shi shi kaɗai ku nema a gurinsa, ku ji tsoronsa, ku dogara da shi? Dukkanin abin da yake shi wa'annan abun uku su ake so ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka yi tawakkali gare shi, wa ala ka dogara da shi, shi shi kaɗai, shi ke rayawa, shi ke hanawa, shi kuma ke kashewa, shi ke bayarwa, shi yake hanawa. Duk wa'annan su ne abubuwan da ake son bawa ya riko da su. Yace wattakazu min dunillahi aliha. Bayan duk wannan ni'imomin da aka yi musu bayin Allah subhanahu wata'ala, amma me mushrikai sai da suka ɗauki wani abun bauta ba Allah ba, la'allahum yansurun, wai su suna ganin kawai za su samu nasara ta hanyar yin haka. Yace la yastati'una nasrahum, wallahi wa'annan abin da kuke bautawa ba za su taɓa baku nasara ba. Abin da kuke bin su kuke ganin ke ki ce wai kai ban iya yin addu'a ba, ni dai gaskiya sai dai in sa a yi min, ban iya addu'a ba. Allah ya riga ya baki lafiya, ya baki kafa, ya baki baki, ya baki sallah, ya baki makaranta, ka ce wai kai da kanka wai baka iya roƙon Allah ba, sai dai ka sa wani ya maka. A'a, akwai tabbas bayin Allah na gari wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya fifita su a cikin bayinsa, amma ba su da kansu suke fitowa su ce su sun fifita daga cikin bayi ba. Mutanen da kansu su suke ganewa su ce wane bawan Allah ne, da Allah kai mana addu'a, sai ya yi addu'a Allah ya amsa. Amma ba kai kawai ke da kan kanki shi ya fito ya saka tabarma ya zauna ya kawo ‘yan ƙoƙonsa da kawansa da waye ɗinsa ya ce wai ai shi yanzu falala ce da shi, shi yanzu wani waliyi ne shi, shi yanzu Allah ya bashi damar da zai warkar, zai bayar da lafiya, zai bayar da waye, zai bayar da waye. Ki kulla ɗan kuɗinki duka ki tafi ki je ki tsuguna a gaban shi ki ce wai yayi miki. Shi ma ya fara yi wa kansa, shine abin da zaki kalla. Inda zaki tambaye shi, shi ma yana da wasu cututtukan da suke damun jikinsa, bai miki magani ba, ke bai wa kansa magani ba, shi zai magance miki taki matsalar. To wannan shine shi ma mataki ne na fadawa shirka. Shi dai Allah so yake ka dogara da shi dukkan abin da kake nema daga hannunka. Don haka zaka dawwama a cikin Allah bai amsa ma ba, saboda kai ka raina kanka, kai kanka ka raina kanka. Dan karatun da kake da shi ka raina Shi. Dan abin da kake da shi na imani ka raina shi, wanda kuma inda za ka yi riko da iya wannan abin da kake da shi, kana ƙara kusanci da Allah da wannan, sai ka zama waliyin ma baka san ka zama ba, saboda tsananin ƙololuwar yadda da Allah da za ka yi, da kai wa Allah kukan da za ka yi, kuma ka ga ya share maka. Kana faɗa ka yi wa wancan addu'a, sai ki ga Allah ya amsa, saboda me? Kin aminta, kin yadda cewar eh, in dai har kika yi wa Allah roƙo yana miki. To amma in dai kika sa a ranki ke da ifiya ce, to shikenan, su ma na baya da kika gani sun faɗa a shirka, duk da haka suka fara. Sai su ce ai su a'a, su kawai ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mu fa ba ma ga bauta musu sai dan kawai su ƙara mana kusanci da Allah. Haka suke cewa dukkan abun bautan da suke bauta suna wai ganin sun fi su matsayi, su ba su da zunubi, ba su da komai. To kai da kake da zunubin, ai Allah so yake yi dama zunubin ya sa ka tuna shi. Amma in dai baka riƙa ɗaura hannunka ka ɗaga hannunka, ai ba za ka tuna da cewar kana ma saɓan Allah ba. In dai ka ce na dogara wane kawai shi zai dinga min addu'a, to shikenan sai ki miƙe kafa ki, ba za ki ɗaga hannu ki gaya Allah ya miki ba, saboda haka sai ki ta saɓo, ki ta saɓo ba tare da kin sani. Amma duk ran da Allah ya baki iko kika ɗaga hannu kika ce ya Ubangiji Allah, na roƙe ka kai min kaza, kai min kaza, kuma sai ki ji kin tuno da wani zunubi da kike, ki ce kuma Allah ka yafe min kaza da kaza. Amma idan baka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji, ba za fa ka tuna da cewar kana saɓawa Allah ba. Wannan roƙon da kake yi wa Allah shine zai sa ka tuna da cewar eh, lalle akwai wasu sabo da nake, tunda babu wani bawa da baya saɓon Ubangiji. Dukkanin bayin Allah da kika gani suna saɓawa Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairul muznibin at-tawwabina, ya ce waɗanda suka fi alkhairi a cikin masu sabo su ne wanda suke tuba. To tuba kuma shine mai addu'a. Addu'a shine zaki ɗaga hannu ki gaya wa Allah, kina yi, kina cikin roƙonsa ya miki kaza, kar ki ce a'a, ai wallahi ba zan iya roƙon Allah ba ma, kunya nake ji saboda tsananin zunubi da nake aikatawa. A'a, shi Allah yana maraba da wannan. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Yace ka gaya musu waɗanda suka juya bayan su ga Allah subhanahu wataala, suna ganin wai sun yi iya zunubi gaba ɗaya, Allah ba zai taɓa yafe musu ba. Yace la taqnatu min rahmatillah, kar ki taɓa cewa Allah ba zai yafe miki ba, kar ki taɓa wannan mistake ɗin. Yace inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Dukkan zunubin da bawa ya aikata kafin gargara ta zo, in ya ɗaga hannu ya roki Allah ya yafe masa, zai yafe masa subhanahu wata'ala. Don haka ya yi addu'ar, don haka ya ce ga sunan, ga su ma'asurat nan da dama da Annabi sallallahu alaihi ya koyar, haka kuma ga sunan a cikin Alƙur'ani, haka kuma ya baki hankalin da ke da kanki ma zaki ƙirƙiri addu'ar ki yi wa kanki, ki roƙi Ubangiji wadda kuma zai amsa miki. Don haka bawa ana so koyaushe ya zama bainal khawfi war raja, kana mai tsakanin tsoro da kuma komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace to don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Yace su wa'anda suka yi riko da su ba za fa su iya taɓa nasarar da su a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Yace wa hum lahum jundun muhdarun, su ma kansu suna da azabar su wadda take ruwa take nan take jiran su. Yace fala yahzunka qauluhum, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka damu da kace nace da ake akan ka, da maganganu baƙaƙe da ake gaya maka, kamar yadda muka faɗa farkon surar cewar ita kanta sababin saukarta ai iza'i ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cutarwa da ake masa, bai isa ya karatu a fili ba, aka zo aka ce kawai a ɗauke shi. Allah subhanahu wataala kuma ya shanye hannayen waɗanda suke yi. To daga cikin su Allah yake gaya masa cewar kai ya dame ka duk abin da suke gaya maka, inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya ce muna sane da abin da suke a ɓoyan cikin zuciyarsu da kuma abin da suke bayyana maka a fili suke faɗa, kowanne Allah ya san su. Yace ma dalla alaihi asiya kullu qaulin yaqdahuna fihi rasul, duk wani cin zarafi da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar da shi take nufi akan ya ji su kawai ya kalle su, Allah yana sane da su, zai yi musu kuma abin da ya dace da su. Yace fala ta shigar kalbuka, kar ka damu da zuciyarka ka sanya mata wata damuwa da wani fishi da jin haushi akan abin da suke, dukkan abin da suke yi Allah subhanahu wataala ya ce yana sane da su. To sai Allah ya ci gaba da gaya mana kuma.
Wa'annan ayoyi na ƙarshe na cikin wannan sura mai tarin albarka yake gaya mana kwatankwacin misali akan waɗanda suka ƙaryata cewar zama a yi tashi alƙiyamar gaba ɗaya, kuma ya bayar da jawabi a kansu da kuma kyakkyawar fuska kuma a bayyane. Shine Allah yake cewa awalam yaral insan, shin wai shi mutum baya gani ne ta yanda aka halitte shi min nutfa, aka haife shi daga, aka samar da shi a duniyar daga ɗigo ɗigo na mani, fa iza huwa khasimun mubin, yana abin da yake mafi kaskanci wanda yake ba shi da ƙarfi, ba shi da wani iko, ba abin da zai iya yi. A nan fa aka halitto shi, ya ce ba zai taɓa kallon wannan abubuwan su ƙiyastar da shi, su sanar da shi rayuwa ba. Yace Allah subhanahu wataala wa daraba lana masala, Allah ya ce ya buga mana misali ga baki ɗaya wanda yake shine ƙiyasi akan ƙudurar Allah subhanahu wataala akan yanda yake halittar bayi kuma da yanda yake kashe bawa subhanahu wata'ala. Duk yayi mana, ya nuna mana cewar ƙudurarsa ce misalan duk da ya bamu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wane misali ne wannan. Yace qala, sai yake cewa shi kamar mutum, kamar kwatankwacin tambaya tsakanin mutum biyu. Yace man yuhyil izama wa hiya ramim. Idan kana tambayar wai to ai mu ba mu san misalin ba, wanne ne? To shine Allah subhanahu wataala yace man yuhyil izam wa hiya ramim, waye wanda yake halatta da kashi a yayin da yake a bushe yana kashin shi, waye yake sanya masa nama a jikinsa ya tashi? Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yace haza shibha wal masal, wannan kwatankwaci da kuma misali da Allah yayi, huwa anna hadha amrun fi gayatil bu'd, wannan yana nuni da cewar lallai mai aikata wannan yayi kololuwar nisa akan rashin sani na kudurar Allah subhanahu wataala. Wa hadha alqawl allazi sadara min hadha al-insan ghafala minhu, yace kuma wanda yake faɗan irin wayannan maganganun na babu alkiyama, yace lalle gafalallen bawa ne shi, wa nasyanin li ibtida'i khalqihi, kuma ba ma ya tuna ta yaya zo duniya. Ina suke wayanda suke cewa a yanzu wai ba Allah, wanda suke cewa a yanzu ba Allah, suna nan suna fitowa ana ta ƙaruwa, ana ja'in ja da su. To kin ga suna cikin wannan mutanen wanda ma sun manta asalin halittarsu, tunda dai su a cikin al'ummar mu suke, tare muke rayuwa da su, muke ci muke sha, ga iyayensu nan muna gani a cikin gari ana ganin su. Ka san haifar ka aka yi, ba wai shi ta inda wanda ya baka ilimin in ya ce shi shekara 1000 baya baka san iyayensa ba, amma kai mun san iyayenka. A nan aka haife ka a cikin Kano, haifar ka aka yi, sunanka, dukkan wanda suka je sunanka suna nan raye, ba su mutu ba illa kalilan daga cikinsu. To kaga kenan ka ma manta ta yanda aka halicce ka har kake zuwa kana magana cewar wai babu Allah a duniya gaba ɗaya. Falau fatinal kalka ba'da an lam yakun shay'an mazkura, wai mutum da kan kansa ya ce babu Allah subhanahu wataala bayan cewar ya san shi kansa fa ya zo duniyar ba tare da wai ma ya san cewar zai shigo ta ba. Shine Allah subhanahu wataala ya daɗa bada amsa, ya ce qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ya ce lalle ka gaya musu wanda yake raya wannan ƙashin shine wanda ya halitta ta tun a farko, shi yake raya ta, kamar yadda muka gani a kissar himar ta cikin suratul baqara, wanda yake cewa ai yana so Allah ya nuna masa yanda yake mutuwa. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Allah ya kashe shi shekara 100 sannan ya tashe shi. Ko ya ga abincinsa, ya ga raƙuminsa gashi nan ya zama babu nama kwata-kwata a jikinsa, amma me a da'amuhu lam yatasanna, abincinsa bai lalace ba. Gashi shekara 100 yayi a kwance, gashi shi kuma ya zama mai babu nama a jikinsa, amma ƙudurar Ubangiji abinci na zaune bai lalace ba kwata-kwatansa. To a nan ne ya san cewar lallai lallai kam akwai matsala, lallai Allah Allah ne. To haka kuma aukan lazi marra ala qarya, shi ma wannan mutumin da ya bu ta wannan garin, wa hiya khawiyatun ala urushiha, yaga babu kowa a cikin ta, komai ya bushe a ciki. Kace yace kai anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, shin Allah zai iya dawo da wannan garin bayan ya mutu?
Komai da komai ya mutu. Suna nan wannan, hatta yara za ki samu masu irin wannan tambayoyin. To shi yasa ake kira ga iyaye mata, ki nemi ilimi, zamani ya canza, ya lalace. Kina nan a zaune, wallahi 'ya'yan da suka zama ba Allah da yawa fa. Shi yasa ake ta wayannan irin wayannan TV din, si online TV, masha Allah tabarakallah, suna taimaka ba ƙarami ba, saboda wani ba ma ya kallon TV, rayuwarsa gaba ɗaya akan YouTube take, rayuwarsa gaba ɗaya a waya take. Kina zaune ɗanki ya lalace, ya zama ba Allah, ya zama baya sallah, ya zama baya azumi, ca suke ma wai yunwar banza muke, yunwar banza ce, Lailatul Qadar ma wahalar banza muke, wai wani dare ne za a ce wai ya fi dare 1000 a duniya? Suna nan, in kika shiga Facebook, abun kuka wallahi. Da yaron da na gani yayi nisa sosai, kuma bai shekara 25 ba a duniya, yayi nisa a cikin wannan ƙungiyar, yana kuka akan shi kawai abin da yake tunawa mahaifiyarsa, saboda kaɗai ita ce wacce yake tunanin ran da duk ta ji ya shiga wannan ƙungiyar kawai ya faɗi, ta faɗi ta mutu ne, mutuwa za ta yi a ranar da ta ji. To ita kawai yake tausayi, amma ba dan ita ba da tuni ya bayyana kansa. Za ki ga sunaye da suke sa a kansu, su ba za su sa Muhammad ba, ba za su sa Abdullah ba, ba za su sa Abdurrahman ba, ba za su sa Tahir ba. Suna ne suke ɗauko su na maguzawa su canza wa kansu suna. Ke kina zaune ɗanki ya kafirce baki sani ba. Don haka in Allah ya baki yaro mai yawan tambaya, ki yi ƙoƙari ki dinga bashi amsa. Duk tambayar da yayi kika baki bashi amsa daidai da shi, kai kice kai ƙyale ni, tambayar ka tayi yawa. Barin idan tambayar akan Ubangiji ce, in tambayar akan Ubangiji ce, i ƙoƙari ki bashi daidai fahimtar ki, sannan ki ce samu malamin ku na Islamic studies a makaranta kai masa wannan tambayar, ko ke ki rubuta a rubuce ya fahimtar da su a cikin aji, saboda wallahi abin nan ya kazanta, abu ne kuma da ake kashe masa kuɗi ba na wasa ba, sosai da sosai ake kashe wa al'amarin nan kuɗi. Don haka sai mun yi iya ƙoƙarinmu. Wannan zamani, fitintunun ƙarshen zamani ga sunan, dama Annabi ya faɗa, ya ce mu nemi tsari da fitintunin ƙarshen zamani, abin da baka taɓa zatonsa ba shi yake bayyana, shi yake faruwa. To da haka sai mun yi taka tsantsan, mun yi addu'a, mun dage sosai. Duk ɗan da ya tambaya a bashi amsa a daidai fahimtar sayan da zai fahimta, barin kan al'amari na addini, al'amari kuma na Ubangiji na tauhidi, al'amari ne mai sarƙaƙiya, al'amari ne da za su zo su yi miki tambayar saki su rasa ma me zaki ce. To ta haka suke shiga cikin wannan ƙungiya wadda take ga ta nan tana ta wannan ɗinta a cikin duniya gaba ɗaya, kuma tana existing, kuma ta samu ƙarfi ba kankani ba. To da Allah ya kiyashe mu, ya kare mana gabanmu da bayanmu. Allah kuma ya tsayar da mu akan daidai, ya nuna mana daidai, ya ba mu iya ikon bin daidan. Yace qul yuhyi allazi anshaha awwala marra, ya ce lallai shine wanda yake halittan nan tun a farko, subhanahu wata'ala, wa huwa bi kulli khalqin alim. Yace shine kuma yake sane da duk wata halitta ta duniya, shi ya halitta ta. Hatta mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta namla a cikin duhun dare, wannan tururuwar Allah ya san da ita. Kowace halitta da kika sani Allah subhanahu wata'ala ya sani. Sai yake gaya mana dalili na biyu kuma akan siffofinsa subhanahu wata'ala, da cewar iliminsa ya haɗe ko ina, kuma ya san dukkan abin da ya halitta a duniya, kuma da lokacin da ya yi su. Dukkanin komai da kika sani na sama Allah yana sane da shi, kuma ya sanya shi a daidai da abin da ya dace da shi. Sannan kuma ya sanya rai a inda ya dace da ita, da kuma ranar da zai cire ta daga jikin da ya sanya ta, subhanahu wata'ala. Kuma ya gaya mana ya san gaibu, ya san kuma abin da yake a bayyane, duk abin da ke zukatan bawa a bayi Allah yana sane da su, yana kuma sanne da abin da bawa ya niyyar aikatawa. Don haka yake daɗa nuna mana ilimin sa fa muhitun ne bi kulli shay, ya riga ya mamaye ta ko ina, subhanahu wata'ala. Shine Allah yake gaya mana dalili na uku, ya ce allazi ja'ala lakum minash shajaril akhdari nara, shine fa ubangijin nan wanda ya tasar da wuta a jikin bishiyar da take koriya fatau. Zaka iya cewa koriya ce, ruwa ai ruwa a jikinta, wuta ba za ta kama ta ba. Amma Allah subhanahu wataala ya saukar da wutar kuma ta tashi a jikinta. Fa iza antum minhu tuqidun, ya ce to haka in ya so tashin mamaci a take zai tashe shi.
Wanda kuma tarihi ya nuna mana a da yawa, babu da lokacin da zamu kakkawo. Yace awalaysa allazi khalaqa samawati wal ard, shin wai ba wannan ne ba Allah wanda ya halicci sammai da kasai, bi qadirin ala an yakhluqu mislahum, kuma yake da kudurar da in ya so yau zai shafe mu gaba ɗaya, ya ƙara halittar saman, ya ƙara wata halittar ƙasan, sannan ya ƙara zuba mutanen da yake so? Shine subhanahu wata'ala ya bawa kansa amsa, yace bala, ƙwarai da gaske shine mai kudurar nan subhanahu wata'ala, wa huwa khallaqul alim, kuma mai halitta mai ilimi cikakke. Yace kuma yake ƙara wa kansa subhanahu wata'ala siffarsa, yake ƙara miki ƙarfinsa, wanda dolenki da bakinki ki ambata subhanallah ɗinnan. Yace innama amruhu idza arada shay'an, lallai umarnin Ubangiji in ya so zai aikata wani abu, shi kaɗai ne a duniya yake cewa ya qulu lahu kun fayakun, ya ce wa abin kasance, kuma abin nan ya kasance, babu wani mai iya dawo da shi. Allah kenan subhanahu wata'ala mai yaban kansa da kansa, ya faɗi umarni, ya faɗi halittarsa, ya faɗi komai shi, sannan ya yabi kanshi subhanahu, ya ce fa subhanallazi biyadihi malakuti sama malakuti kulli shay. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce wanda biyadihi malakuti kulli shay, wanda a hannunsa dukkan mulkin komai na duniya. Duk wani mai mulki da yake ji da kanshi, mulkin nan na Allah ne, na Allah kuma ya kere nasa, ba zai taɓa haɗa Allah subhanahu wata'ala da shi ba. Yace biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un, dukkan mu kowa koma zai gare shi. Ina maza, ina mata, ina wadda take ji da kanta a gidan aurenta, ita ce ta mallake kowa. To biyadihi malakutu kulli shay. Ina mijin da yake ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ya tsaya shine shi in ya shigo ba dariya, shi in ya shigo taka kawai ball yake da komai, baya wasa da yara, ba mai zama a kusa da shi, ba hira da matarsa, saboda shi yayi aure dan ya kafa mulki. To fa subhanallahi biyadihi malakutu kulli shay. Allah subhanahu wataala yana gaya maka shine mai mulkin komai a hannunsa. Haka ke ma da kike ji da kanki, ai duk garin nan ba wanda ya kai malamin da ya mata aiki ta samu wannan mallakar, ta mallake kowa, da mijin da 'ya'yan da 'yan aiki da kowa na gida, dukkaninsu ita ce da mallaka, ita ce da mulki, ita ce da iko, 'ya'yanta ne da iko. To Allah yana daɗa gaya miki ki ƙara sani, subhanahu wa ta'ala biyadihi malakutu kulli shay'in, da a hannunsa fa kike. A yanzu yana kwafɗewa ɗaya mala'ika, wallahi mu ko motsi ba za ka sake ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce kun fayakun, kwanta a inda kike, ba za ki ƙara tashi ba sai bayan shekara 100, wallahi ba ki isa ki tashi ba, babu kuma mai tashi. Dan haka mu guji duniya, mu guji duniya da abin da ke cikinta. Ka dinga tunawa Allah shi kaɗai ke yin komai. A yanzu in ya ce ƙasar nan ta tsaya cak, su kansu ai technologies ɗin ne yasa suka ce a tsayar da duniyar gaba ɗaya a lokacin corona, aka tsayar aka gwada kuma. Amma idan Allah ne fa in ya tsai da ita, wallahi ba wanda ya sai da ita. Dukkan abin da kafiri yake ƙoƙari zai yi wai irin na Allah, ƙaryar mai ƙarya. Allah subhanahu wataala ya daɗa maimaita miki wannan ayar, ki ɗauke ta ki tafiyar da ita a cikin rayuwarki gaba ɗaya. Subhanallahi, subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay, ita ce aya ta ƙarshe a cikin surati Yasin. Dan haka suran nan, wannan sura tana da albarka ba kaɗan ba, wanda malamai da dama suke kiranta ma zuciyar Alƙur'ani, wadda kuma ita tauhidi gaba ɗaya ta koyar, wanda da yawa akwai wanda ma suke kauce hanya da ita, suke ɗaukanta suke amfani da ita gurin asire asire, wanda kuma inda za su tsaya su karanta abin da ke cikinta, tauhidi ta koyar. Tana gaya miki ki san ubangijinki, tana gaya miki ki ƙara tsoron Allah, tana gaya miki ki ƙara kusantar Allah subhanahu wataala. Don haka suratu Yasin sura ce mai daɗi, sura ce mai tarin albarka, sura ce mai ƙara miki tauhidi a rayuwarki gaba ɗaya ta yau da kullum, kuma ta kusantar da ke da lahirarki da Allah subhanahu wata'ala da mahaliccinki, ta kuma gyara miki halayyarki tsakaninki da mutane. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai tarin albarka. Allah ya amfanar da mu da Alkur'ani, Allah kuma ya sa abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗe shi ba daidai ba na san daga ni ne da shi dan Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ƙare mu da ilimi, Allah ya ƙare mu da fahimta ta Alkur'ani, ya ba mu lada a cikin wannan zama, ya sanya wannan zama namu ya albarkace shi, ya sa yana cikin zaman da mala'iku suke zuwa su lulluɓe shi, suna Nema wa na cikinsa gafara, wanda suka yi niyyar zuwa ba su zo ba, su ma Allah ka ba su ladan. Wa'inda muka rasa kuma a cikin zaman suka tafi, sun tafi har abada, Allah ka sharaka su su ma a cikin wannan lada. Wa'inda suka assasa su ma Allah ka sharaka su cikin wannan lada. Wannan mu'assasa tamu ta Orphan and Masakin, ita ma Allah ka mata albarka, da makarantar mu da jama'ar ɗaliban mu da malamai da iyayen yaran da wayannan masu halartar karatu da wannan TV. Ba zan gushe ba, kullum ina ƙara musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya yaukaka, Allah kuma ya ida nufi, Allah kuma ya ɗaukake ta a duniya da lahira, ya ba su mafificin lada. Dukkan waɗanda suke cikin wannan guri, Allah ka saka da alkhairi, Allah kuma ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya, masu ciki a cikin mu Allah ya sauke su lafiya, waɗanda suke shirin aure Allah ka ba su nagari, waɗanda kuma suke cikin gidan auren Allah ka inganta, ka ba da haƙurin zama, aka kuma ba da arziki da wadata. Yaranmu Allah ka taimake mu a tarbiyyar su, Allah ka ji ka gafarta mana abin da muka yi na ba daidai ba a tarbiyyar su. Allah ka nuna mana daidai ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ɓata ka ba mu ikon guje masa. Allah ka albarkace mu a cikin wannan goma ta farko, ka ba mu albarkar da take cikinta, ka samu ga tsakiya, ka samu ga ƙarshe. Allah ka samu ga shekaru masu yawa cikin wata mai albarka. Cameraman ɗinmu shi ma Allah ka mai da shi gida lafiya, ka kuma biya masa buƙatunsa. Allah ka saka masa da alkhairi, da dukkan sauran 'yan uwa da suka yi ƙoƙari akan wannan ɗaukan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sallallahu wasallam. Kafin in rufe, inda mai tambaya ɗaya ko biyu sai mu yi, in babu za mu rufe gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.